شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran Ahlus Sunna da suka zo daga ko'ina, mai girma gwamnan jihar Bauchi, His Excellency Distinguished Senator Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi, wanda ke tare da mu ba shi kaɗai ba, da gwamnatinsa gaba ɗaya, har da mai girma deputy governor da duk wanda yake da ruwa da tsaki a gwamnati. Mai girma gwamna ya taho tare da su zuwa wurin wannan taro mai albarka. Ina karanta mana gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka. Ina addu'a yadda muka taru tun daga kwanaki 2 ko 3 da suka wuce, ana gabatar da semina da taro da kuma tura maluma masu wa'azi na da'awa a wannan jiha ta Bauchi, jiha mai albarka. Kullum in mun shigo wannan jiha ba za mu gushe ba sai mun yi addu'a ta musamman ga shugabanmu na wannan ƙungiya na farko, marigayi Alhaji Musa Muhammad Mai Gandu. Allah ya gafarta mishi. Bauchi jiharsa ce, wanda duk lokacin da muka tashi za a yi taro nan Bauchi ake zuwa, ta zama kamar wani headquarter da wannan ƙungiya. Da haka ba za mu manta da garin Bauchi ba. Irin wannan kara da girmamawa da mutanen Bauchi ke yi wa wannan ƙungiya, babu abin da za mu ce sai mu yi addu'an Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman mai girma gwamna na wannan jiha ya yi duk abin da ya kamata a ce ya yi wurin kulawa da wannan ƙungiya a wannan jiha. Kun san inda muka yi taro ɗazu da kuma inda aka yi taron kwana 2 ko 3 da suka wuce. Wani katafaren gini wanda ke ɗaukan mutane da dama wurin taro na musamman, wanda duk ya san wannan wuri, sama da shekara 10 ko ma an kusa 20 wurin da yake gini haka. Wasu ba sani ba, wanda ya gina wannan wuri shine Sanata Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi, tun kafin ya zama gwamnan Bauchi, tun yana ministan Abuja. Kuma yanzu da aka yi taro, an yi sabon shugabanci a wannan jiha. Profesa Zubairu Madaki shine sabon shugaban wannan ƙungiya. Bayan ɗan lokaci ƙanƙani daga zuwansa, bai wuce wata 3 ba, aka yi taro cewa za a gina sakatariya na ƙungiya a jiha. Shi gwamnan jiha ya zo ya shugabanci abin, ya kuma ba da umarni ga Sanata Shehu Buba cewa a je a ƙarasa wannan gini. Kuma yau mun je mun buɗe wannan gini. Mai girma gwamna, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma shugaban jiha da sauran 'ya'yan ƙungiya sun nuna mana gudumawa da suka nema a wurinka.
Ko sisi baka rage ba, abinda suka rubuto kace abinda kuka nema gashi an baku. Saboda haka, ya ku yan uwa, mai girma gwamna ya cancanci a yi mishi addu'a. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Mai girma gwamna, an tura malamai sama da 130 da wani abu sun je local government 20 da ke wannan jiha ta Bauchi. Aka raba maluma suka yi da'awa. Masallatan Juma'a sama da masallaci 204 aka je aka yi da'awa. Maluma bibbiyu ko uku sun zaga ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi. An yi hudubobin Juma'a, sannan tsakanin sallar magariba da lisha an yi wa mutane wa'azi a masallaci, sannan da safe a wurare da yawa an yi wa mata wa'azi. Wannan ya nuna irin ƙoƙari da wannan ƙungiya take. Mai girma gwamna, mun zaɓi jihar Bauchi don mu zo mu yi taro na musamman wanda daga shi sai shiga watan azumin Ramadan. A nan a bana mun yi posting, an tura maluma sama da malamai 860 zuwa masallatai daban-daban a Najeriya, tare da alarammomi kuma masu kama da haka 860. In ka haɗa 860 malamai, alaramma 860, ya zama nawa? 1,600 ko da 700 da wani abu. Duk wayannan malamai za su je ne don su yi tafsirin Alkur'ani mai girma. Najeriya tana bukatan addu'a ta musamman. Halin da muke ciki, muna bukatan addu'o'i, Allah ya zauna da ƙasarmu lafiya. Tattalin arzikinmu da ya karye, ya yi kaca-kaca, Allah ka farfado mana da shi. Allah ka farfado mana da shi. Muna da bukatan a yi ta gaya wa mutane cewa za a shiga watan azumin Ramadan, wata mai albarka. A yi ta addu'o'i don nema wa ƙasan zaman lafiya. Malaman na masu tafsiri, idan sun je sun zauna, su karanto mana falala da daraja na wannan wata mai albarka da alkhairin da ke ciki, su ƙara nannaga da jaddada sanin tauhidi, sanin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma ƙara nuna wa mutane matsayin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da sahabbansa, kamar yadda yanzu babban sakatare Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe ya yi mana magana akan falala na sahabban manzon Allah. Ya ku masu zuwa tafsiri, ku ji tsoron Allah, ku ne wakilan wannan ƙungiya, ku yi abin da ya kamata, kuma ku yi kira zuwa ga haɗa kan al'ummar musulmi. Muna fatan Allah shi ba mu zaman lafiya. Ya mai girma gwamna, muna fata da kai da sauran gwamnoni 'yan uwanka, har ma da shugaban ƙasa da kake iya ganinsa, da sauran wayanda suke sama, a gaya musu wannan hali da ake ciki akwai bukatan a yi tunani na musamman don a sassauta wa al'umma musulmi. Za a shiga watan azumin Ramadan. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya, ku yi sauƙi, ku kawo sauƙi. Duk mutumin da ya zamanto merciful to the masses, the most merciful Allah subhanahu wataala will have mercy upon him. Duk mutumin da ya zama ya tausaya, ya yi sauƙi ga talakawa, to Allah mai rahama mai jin kai shi ma zai tausaya mishi. Ina fata za ku yi tunani duk abin da za ku iya yi don a samar da sauƙi ga al'umma. Al'umman nan suna ƙaunan ku suka zaɓe ku. Babu wanda zai zo an zaɓe shi ya yi shugabanci, sannan kuma a tunaninmu da zatonmu ba zai zo ya kawo al'umma tsanani ba. Saboda haka muna fatan duk hanyar da za ku samar da sauƙi, ku samar da sauƙi, sannan mu kuma mu taya su da addu'a. In jarabawa ne Allah yake mana saboda wani laifuffuka da muke yi, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana. Mu yi amfani da wannan dama mu yi ta istighfari. Qur'ani ma ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai yi, alarama?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Sannan ayi me kuma?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم أنهارا.
Ya ku mutane, yawaita istighfari na sa Allah ya sassauta wa al'umma. Dalilin istighfari za a samu sauƙin tattalin arziki, za a samu ƙaruwan arziki, za a samu ruwan sama, za a samu 'ya'ya masu albarka. Allah ka ba mu ikon tuba.
Amin.
Sannan manzon Allah ya kasance mai yawan alkhairi a cikin watan azumin Ramadan da ma wajen Ramadan. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Manzon Allah ya fi kowa kyauta. Babu ma irin lokacin da yake kyauta kamar yaushe? Cikin watan azumin Ramadan. Saboda haka kowa ya zama mai alheri da yawaita karatun Alkur'ani mai girma. Mai girma gwamna, kafin mu kira ka, ka sa albarka, ka yi jawabi ga wa'annan ɗimbin al'umma daga ko'ina a Najeriya, wanda sai ka hau nan za ka gani, watakila saboda rashin isasshen haske da ka ga abin mamaki. Shi yasa mai girma gwamna ya ce ai da ya san haka za a yi, da wannan taron ba a nan za a yi ba, da an yi a stadium. Ya ce stadium na Bauchi naku ne shugaba, ba yadda za ku nema mu hana ku, kun cancanta, ku namu ne. Don haka nan gaba ba za mu sake yadda a yi taro a cikin kunci irin wannan ba. Ku je stadium a baje kolin Alkur'ani da sunna.
Allah akbar.
Ina zaune ke gaya mini, ya damu ƙwarai.
Na'am.
Mai girma gwamna, ka yi haƙuri, taro na gaba in Allah ya da a ina za a yi?
Stadium.
A stadium. Stadium na ina? Na Bauchi. Saboda haka muna fata Allah ya saka maka alkhairi.
Amin.
Ƙungiyar nan tana ba da gudumawa mai yawa wurin taimakawa zaman lafiya, wurin faɗakar da matasa kan shaye-shaye, wanda har yanzu an zo da wani sabon abin sha mai suna kurkura, kurkuran baki. Akwai 'yan kurkura a kurkura, shi ma yanzu mun gano cewa ƙwaya ne. Don haka mun sa ido a masallatai da wurare, 'yan agaji ku sa ido, duk inda aka ga wani na sayar da abin kurkura a masallacinmu ku kamo shi, a haɗa shi da kwamitin masallaci, a haɗa shi da mutanen jami'an Birgediya General Buba Marwa, su yi maganin shi, ɗan ƙwaya ne. Saboda wannan tarbiyya da muke bawa al'ummanmu, ya mai girma gwamna, zai baka sha'awa. Yau mun karrama wani ɗan agaji, ɗan agaji mai suna Salisu Abdulhadi Kankiya. Ɗan agaji ne. Kun san abin da ya yi?
La.
Ina so mai girma gwamna ya san irin aminci da irin ƙoƙari da irin tsayin daka da 'yan agajin Izala suke yi. Wannan ɗan agaji, abin da ya tsinta, ya tsinci jakar wata mata, irin jaka irin na mata. Matar nan ta shiga wani hali, ta yadda jakanta, ta nema ta rasa, alhalin ta kama hanya ne 'yar kasuwa za ta je ina? Dubai. Abin da ke cikin wannan jaka dola ne na Amerika da euro da kuɗaɗe irin na ƙasar Kuwait da kuma sauran kuɗin ƙasashen waje. Ƙiyasin abin da yake cikin wannan jakan sama da naira miliyon 100 naira. Amma ɗan agajinmu, saboda tsoron Allah, saboda tarbiyya da ya samu, da ya tsinci wannan jaka sai je wurin 'yan sanda ya ce, na tsinci jaka amma ba zan ba ku ba, jakan na gidana, amma ku sani in an zo an yi cigiya to akwai jakan a hannuna. Ya riƙa ba da sanarwa. Mahaifiyarsa ta ce, ka ajiye wannan jakan sai mai ita ta zo, kuma duk yadda aka yi in mai ita ta bayyana ka ɗauka ka kai mata, kuma in ta ɗauki sisi ta baka kar ka karɓa, ka ce ka yi aikin nan saboda Allah. Kuma haka aka yi. Ya mai girma gwamna, aka yi cigiya, sai ga wannan mata ta bayyana. Tana bayyana ta faɗi kalan jakanta da adadin kuɗin da ke ciki. Ana buɗewa aka ƙirga aka samu hakan. Wannan mata aka miƙa mata, tana karɓa ta yi murna, ta ɗauki wani abu ta ce, to amma zan tambaye ka tsakani da Allah, Allah ya sa dai kai ba ɗan Izala ba ne. Allah ya sa wannan aiki da kai, Allah ya sa ba ɗan Izala ba ne, saboda Allah ya sa min ƙin Izala. Ya ce, hajiya, ba ma ɗan Izala kawai ba, ɗan agajin Izala ne.
Sai ya cire ID card ya nuna mata. Ta ce, "A sha, a sha, yau hajiya za ta shiga Izala ba tare da shiri ba." Magana da ake yanzu, hajiya ta ce ita ce na sahun gaba-gaba a Izala, saboda ta miƙa kuɗi, ɗan agaji ya ce, "Na yi don Allah." Ta yi, ta yi ya karɓa, ya ce, "Wallahi ba ni karɓan komai, na yi ne saboda Allah." Wannan ɗan agaji mun karrama shi, mun kira taro ɗazu, darakta na agaji ya kawo shi, ni da kaina na miƙa mishi wato takarda na girmamawa, wanda ƙarshe mu kuma a ƙungiya na ƙasa na ce abinda za mu yi maka, tun da ka yi aikin nan saboda Allah, kujeran hajji na bana ya tabbata gare ka. Mun ba da kujeran hajji. Na san ma saboda kishin gwamnan Bauchi yanzu ba mamaki yana hawa ya ce, "Takwarana, na ƙwace kujeran nima na bashi." Na san zai min haka, amma ba roƙo nake yi ba. Saboda haka yanzu kafin in taso, sai wani ɗan izalan kuma ɗan agaji, honorable member a majalisa ta ƙasa, National Assembly, Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu, sai kira ni ya ce, "Shugaba, na ga ƙwazon da wani ɗan agaji ya yi mana, ya fi da mu kunya. Don Allah shugaba, ina son wannan ɗan agaji." Ina yake? To gashi nan. To daga award, ga award da aka bashi. Allah ya maka albarka. To bayan nan Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu ya bugo min waya, ya ce don Allah gobe zai turo da kuɗi naira miliyan 2 in ba wannan ɗan agaji, don a ƙara ƙarfafa shi ya je ya jari, ya yi sana'a, a gwada mishi in kai gaskiya, gaskiya zai riƙe ka. Saboda haka ya kai ɗan agaji, Allah ya maka albarka. Gashi kai ka yi saboda Allah, ka ƙi karɓan komai, gashi Allah na ta buɗa maka hanyoyi daban-daban. Allah ya sa albarka. Za ku yi koyi da shi ko ba za ku yi ba? To Allah ya ba mu ikon yin koyi, Allah shi ba mu ikon daurewa a yi aiki saboda Allah. Ɗan agaji, sauka ƙasa ka je ka gaisa da mai girma gwamna. Wataƙila bai taɓa gaisuwa da gwamna ba, yau zai hannu da gwamna saboda gaskiyansa ko? To saboda haka idan ka yi gaskiya, al'umma za su soka, za su yi abubuwan da ya kamata, su kuma kula su yi abin da ya dace. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka. Da wa'annan 'yan kalmomi nake ƙara jan hankalinku cewa wata Ramadan na zuwa, kuma akwai tsare-tsaren da wannan ƙungiya ta yi na quiz competition. Ai na ji muryarsa. Akwai tsare-tsare na quiz competition da za a sake yi na wannan ƙungiya. A ban littafin ga daraktar nan na education, an tsara littafi na quiz, za mu raba shi a ƙasa, primary, junior da secondary school. Bayan an raba wa dukkan makarantunmu, in Allah yarda za a sa ranar da za a zo a yi wannan quiz na ƙasa baki ɗaya. Kuma ƙarin bayani a tuntuɓi ofishin director na education, na basic education, shine Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemu, mijin Amira. Allah ya sanya albarka. Wannan quiz da za a yi ba na Najeriya ba ne, na Afirka gaba ɗaya. Za mu kira ƙasashen Afirka gaba ɗaya, mu zo mu ga yadda Ahlus Sunna suke karatu, a haɗu a goga a yi competition na quiz, mu ga wace ƙasa ce za ta zamanto na ɗaya. Allah ya nuna mana, Allah ya kai mu lokaci. Da wannan nake kiran mai girma gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Bala Abdulkadiri Kauran Bauchi, ya hau ya sanya wannan taro.